Sannu Umma.
Sale.
Na kwana.
Lahiya lau. Ba gajiya.
Dama Umma, ina so in je in duba jikin yaya Umar ne a asibiti.
Sale. Yaushe imani ya zo maka?
Umma, ba imani bane ba. Ba da kafa ce. Ba na so a gane halin da ake ciki ne. Kawai zan je in duba shi ne, siyasa ce kawai Umma.
Oho. Ko sun mai magani ba warkewa zai ba. Ai wannan ciwon gata sai dai lahira.
Ai baba, tun lokacin da na bata rubutun wajen Malam Dauda na samu sai ihu take.
Subhanallah.
Ina ta ce mata ta riƙa yin salati, ta riƙa yin salati, ta ki.
Subhanallah. Salatin mata kasa yi.
Ni abin da yake bani mamaki, ai ta maimaita mata kalma ƙwaya ɗaya, amma sai ta kasa faɗa. Abin yana bani mamaki.
A'a.
Kai me haka? Kakka mana shashanci a nan mana.
Kula da shi dai.
A'a, rabu da shi baba, fiffiyaɗa shi zan yi da ƙasa duk da yana da bai da lafiya.
Ta mutu ne?
Ta mutu, kai za ka kashe ta?
Kawai ku shagalin ku in ta mutu.
Ya ruga fa.
Bashi sai ya dawo, ai zai zo ya dawo.
Kai, Allah ya sauke wannan masifa, Allah
Yanzu ya buga abin jin ma'ana, Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Ita rayuwa ka yi ta da kyau yayi. Wallahi rayuwa a yi ta da kyau yayi. Allah zai sauke.
Wai! Sannu.
Wai!
Sannu.
Wai!
Sannu. Sannu.
Hajiya, salati za ki riƙa yi ba ihu ba fa. Ke kuma mai kwanci ce ta dinga yin ihu, ta dinga salati, sai ki bata ta dinga yin ihu.
Wallahi na
Ba ta wannan dan Allah. Wani me kika faɗa mata?
Dinga yin salati.
Wai!
Zan ma iya taso ta?
Ba za ki iya ba. Ba shaka ba shaka. Me kwanci ki faɗa mata ta riƙa yin salati kawai sai ki bata ki zuba mata ido.
Na faɗa. Ki dinga yin salati, ki dinga yin salati, ki daina yin ihu. Sannu.
Hajiya, yawa ta samu bacci ko?
Wai!
Irin ta biyu, don Allah ki dinga yin salati.
Sannu. Ai Malam Dauda ya ce wannan ruwan rubutun ta sha in Allah da kuma zai warware. Sannu ko?
Ai ga raguwar shi ta an jima ta ƙara.
Sannu. Ai bacci.
Ba ta yi bacci ba, idan ta biyu.
Haba. Haba dan Allah dan Annabi. Ta jiran ka zamu je gurin nan amma a ce wai sai yanzu ka fito, lokaci ma ya ƙure.
Wato ka san wani abu, in ka san abin da ya tsaye da ni ba ma za ka yi magana ba. Maƙwabtanmu aka yi rasuwa kuma kaga ba dama in fito in baro su, dole in ɗan tsaya sai an kau da gawar koko.
Gaskiya ne, ni wallahi tallahi ma sai ka tuna mu. Wai abin da ya samu Salele da mahaifiyarsa, ashe wai abin da suka yi Umar Mukutar ne.
A? Wannan ai bai zama matsala ba. Duk fa abin da ka shuka shi za ka girba. Dan sun aikata sharri ya koma gare su, ni bai dame ni ba. Can su ta karewa.
Allah ya samu shuka alkhairi.
Amin.
Saboda wallahi gaba ɗaya ni duniyar nan tsoro take bani. Mutum bai tare maka ba bai tare maka baya ba, ha kawai sai ka ɗauki wani abu kuɗinka da zaka iya yin cefane ko matarka ko iyalanka ko ƴaƴanka da za ka yi musu cefane ko kai musu yadin da za su sa su rufe sutura su. Wai amma wai ka je ka yi boka ko malam domin ya taɓa ɗan uwanka musulmi ya ce wai ya jefe shi ko ya haukata shi ko ai ba adalci bane. To in ka je ka ce da Allah ne.
Wato ka san wani abu, gaskiyar magana inda mutane San da cewa da gaske za a tashi ranar gobe kiyama da wani abu ba su aikata shi ba. Kar ka manta da cewa ba duk abin da kai ma wani, to ranar gobe kiyama a baina jama'a za a kai. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah wallahi.
Fatan da muke, Allah ya sa idan mun mutu mu kwanta.
Amin.
Dan wallahi wanda ya mutu aka saka shi ƙasa ta daɗe shi, aka ƙara saka shi ƙasa ta daɗe shi, to na rantsi da Allah ya tsore ji tsoron ma ƙasar ma a fara sa shi ta karɓe shi din kafin ta.
Kuma ka san wani abu, da a ce mutane idan ka aikata sharri, idan aka sa ka yau aka bullo ka, aka ƙara sa ka aka bullo ka, to wani zai gani ya ji tsoro.
Kai, ba dan Allah ya saka mana mantuwa wallahi ba za mu saba mar ba. To mantuwar da Allah ya saka mana shi sa muke samun damar saba masa, muke samun damar kuma bauta masa.
Allah ya sauwaƙe.
To amma abin da nake so da kai, kai ma da laifinka ka tuna mun.
Allah ya kyauta.
Mun yi da kai ƙarfe nawa za mu je ɗaurin auren Iliyasu? Fi sabilillahi a ce har yanzu mun ɓata lokaci, zama ƙarfe nawa ne?
Saura minti 5 ba, ai 2:30 aka ce. Saura minti 5.
Ba wallahi laifinka ne. Yanzu in muka je
A tsaya da Allah. Mu tafi kawai.
In muka je mu san me za mu, in muka je ba lalle ba mu samu ɗaurin auren.
Bari ka ji da Allah. Idan muka je kawai irin ko da an tashi sai mu gaisa da ango, gani za ya kama muna na aka fara addu'a ta farko har ta ƙarshe da mu aka yi. Mu yi sauri.
Katsina.
Mu je mana.
Za a nuna musu.
Sannan dan ƙaramar rubutun nan.
Malam.
Dan Allah ki sha.
A bar rubutun nan ba zai yi komai ba yau. Umaru, da kai da mata ku yaye mu. Duk halin da ka shiga, ni ce na saka.
Ni me kika yi mana?
A'udhu billahi. A'udhu.
Ni ban da lahiya. Anan kaga ya haukace dama duk shi ya tura ni.
Duk abin da ya faru ga Umar ke ce.
Ke zuwa wurin boka na ita.
Sarkin casa.
Ni fa gaba ɗaya kin banna fa sai ƙanshi nake ji, ya ake cikin?
Wallahi kuma ya kusa kammala, na fi so ka san ya nuna sosai, ka san ka fi son abinci mai daɗi.
Wato kamar yadda fuskar ki take da kyau ko? Eh? Ko ba haka bane?
Haka ne.
Ya na ji sai ƙanshi nake ji, ina abincin ne?
Wallahi yana nan ya kusa kammala, ka san na fi so ya nuna sosai.
Ko ba haka ne gaskiya, saboda kin san na fi son abinci mai daɗi kamar yadda fuskar ki take da kyau. Eh? Ko dai ba haka bane? Shi yasa na ma da sidin kawai zan canja miki suna, kin san wa zan sa miki? Yar baba.
Sai ka ce wata tsohuwa?
Dan shi ba nake ji, to shikenan yar baba.
Sai ka ce wata tsohuwa?
Na ci yar mama da baba, to shikenan an ajiye sa a gefe, tawa za a
Shalilanka.
Ni din da kaina? A kina nufin an ajiye mama da baba kenan.
To a yanzu da kai nake rayuwa.
Kuma fa haka ne fa, kawai baba da mama su huta. Am tashi ki dubo abincin nan saboda ƙanshi nake ji.
Yanzu fa na zauna.
To ko kwan fara shigo da shi da Allah. To yanzu ciyar zami. Ai sai mun yi ci.
Yanzu malam. Ɗauka kan malam in magana tsakaninka da Allah malam yanzu ya sharafan da yaron in ya zo gidan nan. Saboda Allah.
Hajiya, ina raba ki da wannan abin ba ki bari.
To.
Yaran nan iya ƙoƙari yake. Ya maki ya mani ya ma yaron kanan shi. Hajiya, abincinmu nan Allah ke bada, yaron nake turo shi. Duk wata dindimu da zamu yi nan gurin da ke sabgoginki, yaran nan da ban aika mai ko ba mu aika mashi ba yaran nan. Amma me ya ka kirka wani magana?
Haba malam. Yau idan ana kaka abinci kuɗi ne? Kayan abinci ai ba kuɗi bane ba. Haka ake yi? Haba malam.
To ba saƙo. Bai aikowa da saƙo.
Mene da buƙatu?
Ka san bukatun nan ba ƙarewa suke ba.
Yanzu saƙon da aka ba da na kwanan baya. Eh? Turmi nawa aka kawo miki?
Kwara biyu.
To kwara biyu. Kuɗin ɗinki wa?
2000.
To kuma shi ke nan saboda Allah hajiya sai a kasa yi yaro addu'a. Eh, sai a koma ana tsogumi kala kala.
Malam matar ɗaya. Ko da tsire ba ci da ita ba.
Sai ki ci gaba da yi. Batulu wadda ke baka san arziki ba.
Ban san shi ba.
Sai ki ci gaba da yi.
A ina ake sai da shi, wace kasuwa?
O baki san ake sa shi ba?
Ban sani.
Ya kutun guje ki zo yana nan baki hanya.
Ban san shi ba.
Ta.
To zan tafi. Ban jakar. Ba na mana. Yawwa. Sai na dawo.
Duk sanda za ka fita ka bar ni a cikin gidan nan, ina ji kamar in bi ka mu tafi tare.
Wato kina nufin dai so kike ki ce ba kya son zaman gidana ko?
Ba na ce haka ba ne ba, ba na jin daɗin zama ne ni kaɗai. Amma na san zaman da nake yi shi kanshi ibada ne.
To shikenan. Zan je zan yi ƙoƙari in dawo insha Allah. Shikenan. Bari in je.
Gaskiya kana so ka dawo da wuri.
To yanzu idan ban daɗe ba so kike mu ci dusa, dole in daɗe in nemo wani abin da za mu ci ai ko?
Na ji. Mu koma mu zauna, in ya so sai mu ci dusa ɗin.
Kina nufin kasancewa da ni ya fi miki abinci duk daɗin shi? Gaskiya ina son ki matata, bari in ji.
A'a. To, shikenan, ka dai kula.
Wato banda abinki cewa fa aka yi biyu, uku ko huɗu idan ba za ku iya adalci. Ya haƙuri, wasa nake miki, ai ke ɗayan nan dai ke ɗaya ce, bayan ke kuma babu daɗi, ko ba haka ba ne?
Ka faɗa.
Ke ɗaya ce.
Ka faɗa.
Ke ɗaya ce. Sai na dawo.
Allah kiyaye.
Amin. Tafi in ga shi kai. Sai da gaya miki ki riƙa yin bin ƙofar nan a hankali ba kar ta je ta bige min ke wata ran ta cutar da ni.
Wallahi tahowa ta yi. Gashi.
A nan za ki bani ko kora ta kike yi in tafin ba gidan ne?
Ba koranka nake ba. Ni kaina bana so ka tafi. Saboda na gaya maka gidan nan baya min daɗi in baka nan.
Haka ne fa, to yanzu me zan siyo miki?
Ni bana son komai, kawai so nake ka dawo da wuri.
Ni na san me zan siyo miki. Kin san menene? Zan siyo miki wannan jan bakin.
A wajen bakin ne dama yake min kyau, ba ni ce nake mishi kyau ba.
Ba jan bakin ba ne, ke ce kike da kyau.
Shi yasa in baka gida nake miki kyauta.
Wai me ke damun ka, ɗa guda? Me ke tada maka hankali haka? Na ga kana cikin damuwa ka ɓata ranka, me ke faruwa? Lahiya?
Umma, gaskiya ni fa wannan talaucin da nake fama da shi ya ishe ni haka wallahi. Ya ishe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka gani ba ni da kuɗi kuma ba ni da hanyar su.
Haka ne. Amma ni ina so in bi hanyar da yaya Umar yayi ya samu kuɗi, ni ma in samu kuɗi.
Yaya Umar? Wane yaya Umar?
Yaya Umar na nan gidan mana.
To, ka ce mana Umaru.
Eh shi.
To ba matsala, na yadda ka tahi. Kuma abin da nake so da kai, idan ka tahi, Allah ya baka sa'a. Idan ka je ka iske shi, idan ya ƙi yadda, in ya yi baƙin ciki ya ƙi yadda ya gwada maka hanyar da ya samu kuɗi, ka shaƙe shi abin da gare ka ɗauko ka taho ka.
Ai an riga an gama. Yanzu inda a ce ni nake da kuɗin yaya Umar. Jiban da gidan nan yake ba. Da yanzu 'yan face-face, 'yan gyare-gyare duk da na yi na gidan nan.
Gaskiya ne.
Ke ma kuma da kin ɗan fa haka murmurewa.
To ka gani da yanzu na zama kamar bulo.
Ta mi hajiya?
So nake Sale da ya ta wurin Umar shi ma ya ta neman kuɗi tunda arzikin nan na Allah ne.
Sale ya ta wurin Umar.
Eh.
Can binni?
Eh.
Hajiya, ai abin bai haɗuwa. Ai ba a haɗa taura biyu a baka. Eh, ai hudar su ma ba ta yiwa. Dukkan su ‘ya'yana ne, ba wanda ba san halin shi ba. To don haka gaskiya Sale ba zai ta binni ba wajen Umar neman kuɗi. Amma na yadda da na je in nemo jari in ba shi ya buɗe tireda.
Shi ma ya zauna, Allah sai ya mai arzikin nan shi ma.
Wai me yasa kake nuna min bambanci kan yaran nan?
Hajiya, bambanci?
Bambanci.
Duka akwai wanda nace ba ɗana ba?
Ko da haka, amma kana nuna min bambanci a tsakankaninsu.
Hajiya, abin da bai sabuwa ne, kuma na yanke wannan hukunci, Sale ba zai tauri Umar ba.
To sai ya je.
Sai ya je?
Na ce maka sai ya tahi. Sai me kuma ƙwarai ka sai ya je.
Sai ya je. To bari in gani.
To ka gami.
Ni dai ba da miyona ba.
To sai mi in ba miyanka?
To ai sai ki mai kwatanci. Ai bai saurin ba ko?
Ni na sani.
Ke za ki kai shi?
Zai ta insha Allah, kuma gobe goben nan ma. Abin da nake so, in ka je ka saka min ido, ka gane harkokin da yake yana samun kuɗi. Kai wuf ka ƙwace harkokin. Ka gane, nan da wata 2 ka zama biloniya in Allah yadda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A dai kulla mai ta arziki mai kyau. Haka shirya?
Eh, na shirya.
Tafiya za a yi kenan. To kamar shawarar da na baka, kuma ita ma ta san da shawarar nan. Na so a ce ka zauna gida. A samu jari mai kwari wanda za a baka kai ma ka ci gaba da kasuwancin ka nan. Sai a raba biyu. Amma kin zo kina magana wai ya je ya dubi abubuwan da wancan ke yi. Ya za ki haɗa mai ilimi wanda ya shiga binni da shi kuma wannan wanda koyi bai ba? To abin da nake so in gaya ma, binni ba ƙauye ba ce ba.
To sai mi?
Kana ji na? Eh? Tunda dai an like sai ka to alhamdulillah. Eh, Allah ya muku albarka kuma Allah sa ku haɗa kanku.
Amin.
To ni dama iyaka abin da nake so kawai in ji daga bakin ka.
To shikenan hajiya.
Banda shi ni ba wani abu nake bara.
Shikenan hajiya.
Ubangiji Allah ya tsare ka.
Eh, binni dai ba ƙauye bace ba.
To sai mi?
A'a, na dai gaya miki binni ba ƙauye bace ba.
To je ka dai.
To.
Je ka. Allah ya maka albarka. Allah ya tsare ka. Allah ya ba da sa'a. Sai ka dawo. Allah ya kiyaye hanya.
A mutanen ƙauye, yau ga ku a birni. Sanda zuwa.
Yawa, sannan ranke daɗe.
An sha hanya. Ya su Umma?
Lafiyan salau.
Yanzu na san ka sha nisa ka gaji. Bari in je in ɗauko maka abinci sannan in ɗora maka ruwa ka yi wanka.
A'a, ni ba matsala ta abinci ba ne kawai ko ruwan wanka. Ki dai je ki gyara min inda zan zauna kawai shine.
Shikenan, baka da matsala. Bari in je.
Ina jin ka.
Ah, wato dama ba wani abu ba ne yaya. Kaga yanayin yadda muke zama haka a can ƙauye ba daɗi, shine na ga ya kamata in zo nan nima ka nema min irin aikin da kake yi saboda rufawa kaina asiri.
Ah, to shikenan, maganar aiki. Ban ce ba zan nema maka aiki ba, amma ina so in tambaye ka mu yi magana. Amdala, so nawa ina baka kuɗi ka juya, kana zuwa ka ce min an cinye ko kuma ka ce min ka neme su ka rasa da makamantansu.
Yaya, ai wannan ya riga ya wuce.
Na san ba za ka iya bani amsa ba, to abin da nake so ka sani shine wallahi inda za a ce min wane ne nake so ya zama mai kuɗi a duniya, zan ce kai ne, saboda na san asiri na ya ruhu, ɗan uwana yana da shi. To amma ban ga wani dalili da zai sa in bar ka ka bar karkara ka zo birni cikin wayayyu inda ake duping a yi 419 anyhow, ka zo ka ce min wai in ɗauki kuɗi in baka ko kuma in nema maka aiki kai da ka kasa juya kuɗi ba. Wallahi inda a ce zan baka 100,000 ka dawo min da ita ta zama 200,000 ka ce min ga ribar da aka samu, ina tabbatar maka da cewa aikin ma da nake yi zan barka ka yi. Na ba da gudunmawar kaina, na sacrificing kaina ku ji daɗi da kai da ita Hajiya da kuma babanmu. Saboda haka abin da zan gaya ma a nan shine ni ban taɓa barin abin daɗi ya shigo gidan nan ban tuna da ku na nema muku naku na aika muku da shi ba ko in kawo da kaina. To ban ga wani burgewa ko wani dalili da zai sa a ce ka zo ka min close marking ka liƙe ka ce sai ka zo inda nake ba. Ni ma ɗin gaskiya na riƙe ka ga hakan ta kasance da ni. A'a, ka koma gida ka zauna da iyayenmu ka ci gaba da taimakon su, ni kuma ina nan. Ka fahimta ai? Amma fa in ka yadda kenan, in baka yadda ba birni tana da faɗi. Za ka iya gwada wani gefen, in ka sha wahala ni na tabbatar za ka koma. To ka manta wayarka.
Alaikum salam. Allah aka yi.
Ah, bari zan
Na aka yi.
Mun dai same ku lafiya?
Lahiya lau.
Gaskiya Umma, yaya Umar bayi da kirki. Kwata-kwata bayi da kirki. Wai ni ban dace da zama birni ba, ni jahili ne ban da ilimin zamani, ya dinga dai gaggaya min magana duk da ya ga dama.
Na san yaran nan.
Badda fa aiban taki, babu abin da yake yi, kullun ganin bakin ki yake, baya faɗin wani abu naki na alkhairi.
Dama ai uwar shi ma tsinanna ce, bata da mutunci. Kuma ka san dama ɗaure musu gindi akai. Amma da ni suke magana.
A'a, matafiya ne?
Eh.
An dawo?
Ya dawo.
Lafiya lau. Madalla, madalla.
Wannan yaron la'anan ne.
Eh.
Tugagge wanda Allah ya kwashe kaya ne daga gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ni yake aibatawa, ya zage ni, ya zagi Sale. To dama uwar shi ma ai ka san ya iska ce, ba mutunci gare ta ba.
Wai wa ake magana?
Umaru.
Umar na wannan, Umar na wannan.
Ban san ko na wurin wa ba.
Shi kike buɗe baki sai an kwashe kashin gaban manzo Allah.
Na je na ce, na ce.
Umma, kora ta yi fa.
Yanzu ke.
Kora?
Hajiya.
Shi din me?
Da ka kama na hajiya.
To.
Ai ni na gaya miki kayan a cire tahiyar nan.
Ka ga mami.
Kika yi min magana, nace miki a'a. Shakuwar su can gurin ba ta yiwa. Amma kika tilasta sai da kika da wannan yaron ya bi. Kin ka samu kin ga dai bakin uba ko yanda yake shi ma ko?
Dan uwanka. Dan uwanka.
Ni ki bai aikowa nan.
Dan uwanka. Oh, bakin ciki yake shi wannan kai zai samu sana'a ko ya samu kuɗi. Oh, shi yasa dama ran ka ce mun zaka wurin Malam Bawale, ashe bin nan ka tafi ka je ka sa dan ya ci mai mutunci.
Ayo na ruwa na ni rabona da in je wurin Umar. Ni na dakata ki cike in gaya miki gaskiya. Duk abin da ɗanki ke ciki ba wanda mu sani ba, kuma ke ma kin sani.
Yo ai ba ɓarawo bane ko?
Ko ba ɓarawo bane.
Kuma ba ɗan iska bane ba. Bare a ce.
Da walaki, ko ba ɓarawo bane ba, da walaki.
Ai dai ni ce ko? To mu zuba. Mahashi.
To yanzu ya kike so a yi?
Kai ma ka san yadda za a yi, tunda ka san abin da ya dace. Har ma ka ce ya za a yi.
Shin ya Umar din yake, ya lahiya lau?
Ina ruwan shi da lahiyar shi? Ina ruwanka da lahiya tai?
Amma gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba. Bai kamata a ce ka kore shi ba, saboda yanzu in ka koma gida baka san me zai je ya faɗa ba. Kamata ya a ce ka bar shi a nan wajenka. Yana kusa da kai, ka samu ka buɗe mishi wani ɗan ƙaramin business wanda ko tireda ne a ƙofar gidan nan zai ajiye dinga amfani da kuɗin. Bai kamata abin da kai ba.
Ai idan kika yi wani magana sai ki bani dariya. Wannan da kika ga shi a nan wajen ɗan uwana ne ba. Duk yadda kika kai da son shi ba kamar ni ba. Duk yadda kika kai da kishinsa ko son ya zama mai kuɗi ba kamar ni ba. Duk yadda kika kai da sanin halinsa ba kamar ni ba. Tun da kika ji na ce miki a'a, to kamata ya mu bar shi a'an nan. Kin fahimce ni ai. Saboda zaman shi a nan ba wani abu da zai haifar mana illa masifa, masifar da za ta shafe ni ke ma ta shafe ki. Ai so samu ne ba tireda ba ma, in buɗe mai babban waje da zai amfana, saboda samun shi ai samuna ne. Ba ma fitinar da zai haifar ba. Na san shi kuma na san mahaifiyar shi. Sun zauna da mahaifiyata. In fact kafin mahaifiyarsa ma a gidan mahaifiyata ce mahaifiyar shi ta zo gidan. Kin san wani irin zama suka yi? Ki bar sa kawai ya koma ƙauyen nan, duk abin da zai faɗa ya faɗa. In as far as baba ba zai yadda ba, ni shikenan.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Amin. Tashi ki nemo min ruwa.
Yanzu Umma, haka zaki sa ma yaya Umar ido, duk cin mutuncin da ya mun ba abin da zaki kenan, sai dai ni kawai rayuwata ta ƙare in ta yawo nan zuwa can.
Bai yiwuwa. Kai kanka ka san ba zai yiwu ba. Ni akwai shirin da nake mai wurin boka zani na gangare, duk abin da Umar ya mallaka sai ya ƙare. Ni na gaya maka wannan, kuma da kanshi Umar sai ya kira ka ya miƙa maka maƙudan kuɗi ya ce maka ce kai kasuwa. Samun ido.
To ni ma za a samu wani sana'a ko?
Za ka samu wani. Ka san kwance ba in ba ma ka zan ka mai da rayuwar Umaru. Samun ido kai dai kai kallo.
To alhamdulillah. Lahiya lau.
To dama mana.
Eh, to ina zan yadda? Ai ba zai yi ba. Wai kai ko me yake damun ka? Na ce maka in ina da rai da lahiya a cikin waɗin duniyar nan sai ka yi kuɗi. Kuɗin nan ko ta wace hanya sai ka yi su. Kuma sai ka yi Umar kuɗi. Me ke damun ka?
Salamu alaikum. A'a. Hajiya. Ina waje sai daga wata mota ta taho da kika san jirgin ƙasa. Ina duba sai daga Umar. Sabuwar mota ne da ya gaya min ya ce ya saya. Kawai sai na ga Umar cikin tahimmu. Da ce la ilaha illallah.
Lallai baba ka matsa hannu, lallai lallai sai na shigo na gaya ma Hajiya kenan.
To ai gara.
To yanzu dai abin da yake faruwa, kin ga ke dai ba za a siya miki abin hawa ba ko ba haka ba, amma za a baki jari. Kin fahimta? Dan na gurjiya dai da menene ma baba?
A dai ba ta dai jarin dai man gyaɗa da abin nan.
Yawwa, da daddawa da kuli-kuli za a baki. Amma baba, babban albishir ɗin da zan maka shine kaga baka iya babur ba.
A gaskiya ba ni iya hawan wani babur ne yanzu.
To shikenan, yanzu za mu je da kai ka zaɓi keke sabo.
Yawwa, yaron arziki.
Sai ka taho da shi gida, ko ba haka ba sai ka riƙa hawa. Amma yanzu bari in ɗan baka wannan, na san za ka ɗan kakkashe wasu matsalolin kafin da.
Allah shi maka.
Haji a riƙe wannan.
Kama kama hajiya. Kama riƙe.
Yawwa.
Kuma arziki.
Kai kuma riƙe wannan.
Kai, an shi mana. A'a, riƙe.
Baba, kai kuma ga wannan.
Duka. Haka da yawa.
Yanzu baba zan je wajen su Muhammadu da Ibrahim, zan nunnuna musu mota saboda su ga abin arziki.
Ai duk zagaya garin. Duk area mu zagaya.
Ga kai, ku zo mu je kai kuma ka kayan abinci ka shigo da shi. Daga nan zan je in na nuna musu Muhammadu zan dawo.
Allah ya ba albarka.
Amin.
Allah shi ba albarka. A'a. Yaron arziki. A'a.
An shi abinka, an shi. An shi shi. An shi ba an sa.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fici fici da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Me ka haka?
Sai a bani ni kwara haka, kai kuma dai a ba kuɗi da yawa.
Mene na faɗa? Na ba naki ba ne ba?
Ba mai
Rike riƙe riƙe.
Kin ga naka araba. In ga ta araba ba ka isa ba. Ba zai yiwu ba. Haka ake yi.
Gabi na kara.
Ba zai yi ba. A kilga a raba daidai. In kana son zaman lafiya.
A'a, zai yi wa.
To ba ka nema a zanna lafiya.
Shin ba ki so?
Sai ka riƙe. Ai da ma ɗanka ne riƙe.
Gara gashi. Ai ni wannan mota an gaya miki wani suna ta gaya masa sunanta. Kowa. Hajiya, kin ga mota ne ka san bene. Wallahi kai Allah yaro Allah shi ka ɗaukaka.
Sai bani bani kake ta faman cewa.
Gaba ɗaya kaina nake ji. Gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar! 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 Umma! Umma, Umar ya faɗi. To.
Sannu Fatima, ya mai jiki?
Sauki, Umma.
Allah Ubangiji ya bada lafiya. Allah ya kawo sauƙi. Umar, ya jikin naka?
Jiki da sauƙi.
Allah ya bada lafiya. Allah ya sauwaƙe. Ku ci gaba da addu'a, Fatima. A ci gaba da addu'a kuma ko me ya faru duk abin da ke so ki dinga yi mana waya. Insha Allah ba damuwa.
To Umma.
Allah ya bada lafiya. To ni zan koma.
Wannan raka ki to.
To Allah ya bada lafiya. Umar, Allah ya sauwaƙe.
Wannan raka ta.
Allah ya bada lafiya. Allah ya sauwaƙe, Umar.
A'a.
Baba.
Na'am.
Barka dai.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Gida.
Lafiya lau fa.
Baba, baka gane ni ba?
Eh, gaskiya ka shige ma.
Ni ne Suleiman.
Suleiman, Suleiman.
Abokin Umar Mukutar.
Ab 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 eh. To sai ka. A'a. Ya gari, ya harkoki? Kwana biyu.
Wallahi ba.
A'a, ai ɗana ne, ka sani.
Na sani.
Yawwa. Lafiya dai?
To baba, lafiya dai ba lafiya ba. Wallahi Umar ne yan rashin lafiya ta kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma yau dai wajen kwana 3 mun yi bakin yin mu. To shine na ce to bara mu zo mu faɗa muku ku kawo mu ɗauki.
Yi kuma kayi daidai. Subhanallahi. A'udhu billahi. Yanzu yana wani asibiti?
A ai yana nan medical center.
Nan cikin gari kenan.
Eh.
To ai shikenan, ba wani abu. Ba wani, amma dai ba dai ya da dai abin nan ko?
Abin da sai dai a dai addu'a dai baba.
Subhanallahi.
Allah ya sha jiki sosai.
To mun gode. Na gode. Na gode, bari a dan kawo maka ko dan abinci ka dan taba.
A'a, ba komai, a'a, ba komai baba. Ai Ƙoƙarin koma wajen.
To shikenan. To shikenan, bari in je in shirya ni ma sai in taho.
To.
Insha Allah. Insha Allah. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode. A'a. Oh.
Alaikum salam. Malam, lahiya na garan ka ɓace kuwa?
Ba lahiya.
Na gan ka rai ɓace kuma hankali.
Wallahi ka wallahi haja dole. Sallama da kika ji, abokin Umar ne ya zo daga Binni. Go Umar kwana 3 bai da lafiya. Zaman yanzu ma yana asibiti kwance.
Goban Allah kai ma sai ka je ka gano shi.
Wace irin magana banza ce wannan? Sai ma gobe?
Eh mana.
Ya aiko da asuba aka gaya mana Umar bai da lafiya. Na tashi daga nan in ta Binni.
Yanzu zai ka ce binnin yanzu?
Yanzu yanzu nan kawai.
Binnewa.
Ta magana banza, sai gobe. Bari wannan riga kawai zan cire in fito yanzu. Kin ga wuce.
Waɗannan gulliyado ba ku dai kuna iya ja da ni ba. Ƙarya kuke wallahi. Hawa. Bismillah.
Sannu, ba kuka za ki riƙa yi ba, addu'a za ki riƙa yi.
Ba Abba, tun da muka kawo shi asibitin nan ko motsi bai ba, tun da yake a haka yake.
Shi ciwo shi ke shiga lokaci guda, amma sauƙi sai a hankali. Kada ki damu, zai samu sauƙi insha Allah. Ina shi baki ladan jinya. Ba a sauƙi a hankali yake shiga. Shi ciwo shi ke shiga da lokaci guda. In Allah ya zuwa da addu'a da roƙon Allah, Allah son zai tashi. In ji ko? A haƙuri da Allah. A bar kuka. A bar kuka.
Sannu Umma.
Sale.
Na kwana.
Lahiya lau. Ba gajiya.
Dama Umma ina so in je in duba jikin yaya Umar ne asibiti.
Sale. Yaushe imani ya zo maka?
Umma ba imani ba ne ba. Ba da kafa ce. Ba na so a gane halin da ake ciki ne. Kawai zan je in duba shi ne, siyasa ce kawai Umma.
Oho. Ko sun mai magani ba warkewa zai ba. Ai wannan ciwon ga tashi sai dai lahira. Je ka kawai cikin umarni tun da ka ce don ka a ce uban kuɗi, je ka.
Sai na dawo.
Sai ka da Allah ba isa.
Amin Allah. Wato Umma bata ga inda Umar yake shan wahala ba. Yanzu nan sai riki wayo ciki na wayo kaina kamar rasa ina ne takamaiman inda yake mai ciwo. Kin san me ya ce a ƙarshe? Wai shi a dawo da shi gida a mishi maganin gargajiya.
Ai bai isa ba, ai duk mutum da sana ta sa gaba wallahi sai na gaba shi din mi ya isa. Baba shi tun na gama da ita. Haba, ya isa? Shi din mi? Haba.
To Umma shi ma kawai ayi mu gama da shi, ina ganin shi kenan an zauna lafiya.
Akwai wani ɗan abu kaɗan da nake jira matsayin ya kai, ka gane? Haba, sanda ma ya sheƙa ya sani halin shi.
Amma ba sai yayi Umar ana jin jiki.
Ai kaɗan ya fara ji, ai kaɗan ya fara ji, in dai dan wahala ce, wallahi kaɗan ya fara ji. Yawwa, wai ina za ka kwalala kalliya haka, ko wurin mara lahiyar zaka?
To me shahe ki na ruwanki sa'idawa?
To.
In canza ni ba abin da ya shahe ki da baki je ba.
To Allah ya ba da haƙuri.
Na ma dai gaya maki. Kuma a samu ko taliya a dawa man da daddawa kayan dawo.
Allah sa a dawo.
Amin amin amin. Na dawo. Yanzu ya aka kare wajen?
Dama mun je asibitin, likitan ya riga ya faɗa mana cewa akalla za a kashe kuɗi kimanin miliyan 3 har da kuɗin jirgi.
Har da kuɗin jirgi miliyan 3. To yanzu ya aka yi?
Dama mu ba mu yanke shawara ba. Jira muke yi ka zo, shawarar da ka ba da da ita za a yi aiki.
To ai yanzu kin san ni dai ba kuɗin karan ba. Ko ba gaskiya ba. Amma in akwai wasu abubuwa a tattara a sai da a haɗa wanda za a samu a kai shi asibitin nan.
Dama da akwai motar shi wacce yake magana, sannan kuma da akwai gidan shi wanda yake sa rai da gaba ɗaya zai haɗa ya siyar.
Ai lafiya ta yi komi. Lafiya ta yi komi. Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Ba mu lafiya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Aha. Dan baba yaya na ga huskar ka cike da horin ciki, me ya faru?
A Umma ina gidan Umaru. Da gidan shi. Da motarsa da kadarori duka an siyar an tarkata, wai za a nema mashi magani.
Kai wa gaya maka?
Yanzu nan na ji baba tare da liman wai suna magana wai a taya su da addu'a.
Kana rabu da su. Yo ya za a yi su kare wannan maganin? Ai bai karewa. Ba dai ni ce suka ce za su ja da ni ba? Ai wallahi ba su isa ba, ƙarya su.
Wai za a kai shi Turai can a mashi magani. To ban san yadda za su yi da maganin ba.
To ai sai mu gani. Ai sai mu gani. Yaya ma za a yi ai wannan maganin? Ai bai yiwuwa. Ƙyale su kawai.
A dai kashe kuɗi banza. Ba dai ni ce suke mujadala da ni ba, su isa ba wallahi, ƙarya suke.
Kai. Umma, wallahi ma nake dan ji akwai abinci?
Akwai ɗan wake na nan kicin cikin roba, tai ka ɗauka ka ci.
Ya Allah, ya Ubangiji, ina roƙonka. Allah ka ba wa mijina lafiya. Ka ɗora wa mijina wannan lalura. Allah kuma kai za ka yaye mishi. Allah ba mu da wata mafita da ta wuce ta. Allah ka ba shi lafiya.
Salamu alaikum. Hajiya. Hajiya, ba ki ji na ne ina magana?
Wai menene?
Hajiya, na lura da tun da yaron ne ya kwanta rashin lafiya. In na je na dawo baki ce man ya mai ciki. Ke kuma baki ɗauki kawai ki daga nan muke je gano shi ka je ya jikin shi. Kuma na lura gidan nan gaba ɗaya bani da annashuwa, ke ko da lokacin shigo in ga hankalinki kwance ba abin da ya dame ki.
Na yi dariya. Da na ce a maido shi nan ta kai a bashi matar shi ta jiya ta. Ko ba ka ga min ba?
Haka na ce.
To saboda haka ina ruwana da ciwon shi?
Ba ruwanki.
Ta malam ai ba ta wuce amin ni iyaka ta ai sannu ce.
Kin ce mai?
Ba zan ce ba.
Ba ki cewa?
Eh, ban cewa.
To kake ce.
Eh, ba a cewa.
Kake ce. Yau gare ka gobe dan wa ciwo ne ya san ko ina.
Ni bai san ni ba.
An wani lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya su Umma?
Wallahi lafiyan su lau, sun ce ma an gaishe ki.
Na amsa.
Ya jikin Umar ɗin?
Wallahi ɗazu ma mun yi waya da shi ya samu sauƙi, sun ce ma za su sallamo shi.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin, na gode.
Allah ya sauke. Na zo ma da kayan abinci suna nan cikin boot ɗin mota, so in na tashi sai a shigo muku da su.
Har da wahala haka?
Ba komai wallahi, Allah ya bashi lafiya.
Amin. Umma, dama abin da ya sa Abba ne ya zo. Tunda kin ga komai gidan nan namu ya ƙare, kuma gashi gidan ma an sai da shi. Shine sai Abba ya zo sai ya ce yana so mu koma can ƙauye da zama.
To, ai ba wani abu ba ne ba wannan. Kar ma ki ma sa wani ranki a damuwa, me zan ce? Ina ce kar ki je, aure ne fa. Kuma aure domin Allah ake yin shi ba domin jama'a ba. Kawai zan ce ki je ne ai ta haƙuri, kin san rayuwa ba yanda baya juyawa. Ki je ai ta haƙuri, Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya kuma Allah ya muku albarka. Sannan kuma duk abin da kike so kar ki samu damuwa. Insha Allahu ko menene za ki samu daga gare mu, ko na zo ko na yi miki aiki ko ma menene. Yawwa, ai ta zama ai haƙuri zaman aure tunda ai rayuwa ba yanda ba ta juyawa. Kin ji ko?
Sanu Umar. Sanu Umar. Allah shi ba da lafiya. Shi ciwo ba mutuwa ba ne Umar. Insha Allah za ka samu sauƙi. Yana da shan maganin ko?
Yana sha.
Alhamdulillah. Kuma abin da nake so in gaya miki, ki haƙuri da yadda kika samu kanki cikin wannan lalura ta Umar. In Allah ya so yarda, in Allah ya so yarda, Umar zai ci gaba da rayuwa ta. Kin ji ko?
Babu komai baba. Dan na kula da Umar ai ba wani abu ba ne ba. Kaga kuma Umar mijina ne. Fata na kawai Allah ya bashi lafiya. Sannu Umar. Sannu.
Fatima. Allah ya miki albarka.
Babu komai. In Allah ya yarda za ka samu lafiya. Sannu. Sannu.
Ke.
Da izinin wa kika ibi ruwa?
A randa na ɗebo.
A randa ke kika ebo su? Ta ne a randa ke kika ebo su? To tashi maza ki ɗauki jarka ki ce rahi. Maza ki ce rahi ki ebo ruwa.
Ba komai, hakan ma shi ma ibada ne.
To na romu, wannan ake ta shafa.
Wallahi ke ta shafa. Ban ƙara son wa abinci nan gidan, ban ƙara shara, ban ƙara wanke-wanke, ban ƙara wanki, ɗana ma bai ƙara wanki. Duk ke za ki yi su nan gidan. Ta wani tusa miji gaba. Kamar madubi tana kallo, mutum na kwance na cikin halin ciwo, amma kin mai ƙuri.
Allah sarki. Gaskiya yana jin jiki.
To ta ji mana ina romu. Tahiyar ka, ni ma na tafi maza a zuwa ebo ruwa.
Umar, sannu. Umar, sannu. Baba. Abba.
Cikin ne ko? Alhamdulillah. Umar, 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 sannu Umar.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.